أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha mai albarka na Sunna TV, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka cikin wannan shiri namu na Domin Iyali. Baya mun ɗan tattaɓo wasu abubuwan da suka dangance mu, mu mata, duk da na ce kusan kullum kar a manta duk abin da aka ce mu yi, an ce su ma su yi mana. Ba zan manta ba dai, kullum ina daɗa tunasar da mu cewa babban abin da ya sa muke ƙarfafa gwiwanmu 'yan uwa mata saboda dalilai ne. Dalili na farko, ko ba komi namiji dai kamar yadda kika sani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita shi ne akan ita 'ya mace, kuma ba a ce idan an miki ke ma ki yi shi ne sakamako ba. Shi lahira in aka tafi kowa za a masa sakamako ne gwargwadon abin da ya isa da shi kawai. To don haka muke son mu gudu tare mu tsira tare. Dalili na biyu kuwa shine dukkanmu nan da muka gan mu 'ya'ya mata, Allah ya san za mu iya ne ya ba mu kowane irin namiji. Na faɗa duk a lokacin addu'o'inmu, mukan yi addu'o'i Allah ya zaɓa mana abokan zama na gari. To Allah ya zaɓa miki abokin zama na gari, ke ce wanda ake so ki saita naki tunanin kafin ki saita nasa tunanin. Saboda kamar yadda muka sani, su mutane ne masu ƙwaƙwalen yara duk da girmansu. Da wannan ɗin kuma Allah ya ba mu damar yadda za mu juya su idan har muka zanto muna da haƙuri kuma muna yi domin Allah. Domin duk abin da za ka yi don Allah, to komi Allah yakan maka sassauci, sannan kuma ya maka taimako. Ba zai barka da dabaranka ba ko kuma ya barka da kanka ba. Kai ko da bautar Allah ne ma, in kika bari kika ce wai ke za ki duk abin da kike so tun da kin karanta kuma Allah zai cire hannunsa a gare ki ya barki da kanki, wallahi ba za ki yi ba. Saboda haka ake so kowaccenmu mu riƙa tunanin cewa wayannan dalilai su ne abin da za mu riƙa dubawa, wanda za mu yi la'akari da su, wanda ya sa mu shi ya sa su, kuma kowa Allah zai ba shi gwargwadon abin da ya yi. Sakamakon niyya ne duka abubuwan mun yake tafiya. Da haka mun tsaya ne a wancan sati abubuwan da muka ce taimakonsu ne, tunda Allah shi da kansa ya ce ya sanya soyayya, ya sanya kuma tausayi a tsakanin mu ɗin. To muka yi bayani akan nutsuwa, muka yi bayani akan shi so ko soyayya ɗin, sannan kuma muke kan tausasawa ko tausayawa, wanda shi wannan tausayi shi ne abubuwan da dama muka tsaya a kai, muka ce mu ne muke jawo mafi aksari daga cikin matsalolin da yake damunmu. To dai cikin biyu ne akwai ɗaya, ko dai kina da jahilci a bisa yaya ne ma tukunna ake zamantakewa na aure ɗin, ko kuma muna da girman kai, wanda duk cikin biyun nan kowannensu yana iya taka rawansa, kuma kowannensu ba hujja ba ne idan kika isa gaban Allah. In na isa gaban Allah babu hujja tare da mu wayanda za su sa wai Allah ya karɓi sassaucinmu ko ya karɓi ya dubi irin abin da muka yi. A'a. Saboda haka ya ke ‘yar uwa, a yau tunda dai muna magana ne akan tausayi, to bari ma tukunna tausayi kan ina yana samo asali ne da irin wani irin namiji kika zaɓa wa kanki ko kuma iyayenki suka zaɓa miki, ko ke ne ko kuma iyayenki. Mun ce iyayenki saboda budurwa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shirunta shine yardanta. Idan baba ya zaɓa mata, to ana ganin cewa mahaifinta ba zai mata mummunan zaɓi ba, saboda ita tana da ƙarancin tunani, tana da ƙarancin hankali. Amma ita kuwa bazaura ita ta zaɓa wa kanta matar da ta taɓa yin aure, to ita ne dama da kanta kominta ragamanta yana hannunta kenan. Ki san wane ne wanda zai zama shi tukunna abokin zaman naki. Zaɓi a wajen abokin zama abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, saboda ko babu komai a rayuwar yau, ki sani cewa duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, shi ɗa namiji kamar shi ne fuffuken dama, ita kuwa mace ita ce ta haguna. Samun ɗa namiji a cikin gida jajirtacce wanda zai tsayu a kan lamarinki shi ne zai ba da daman samun ‘ya'yaye wayanda suke nagartattu a cikin rayuwar aure. To tun daga zaɓin wasu lokutan muna bambanta kawunanmu da wasu ɗabi'u daban-daban. Wani zai ga yana son mace kyakkyawa, wani yana ga yana son mace mai kaza, wani yana son mace mai kaza. Duk sai a bar tukunna menene abin da ya kamata ka yi zaɓi, ka yi nuni akan matar da za ka aura. Kana mantawa da cewa ko kina mantawa da cewa rayuwar aure rayuwa ce ta har abadiyya, ba tafiya kasuwa a siyo bireziya ko ɗan kwali a dawo ba ne. Rayuwa ne wanda ake son ke ma wasu za su rayu ne a ƙarƙashinki, a ƙarƙashin wannan mijin. To idan baki sama ma 'ya'yayenki mahaifi na ƙwarai ba, ta yaya kike tsammanin tarbiyyan gidanku ma tukunna za a samu daidaituwa ko a samu nutsuwa? Alhali shi auren an gaya miki so ne, fahimtar juna ne tare da fifitawa. Ina nufin kowannen ku ya fifita buƙatar ɗan uwansa akan nasa. To ko ba komi ke ce aka fi so ki fifita. To tun kafin a je can ma sai aka wayi gari kowa da irin abin da yake kalla, yake zaɓi, yake so a ce shi a rayuwar aurensa. Wani ma ya ce shi mace ko in dai fara ne ko maiya ne shi yana bukatanta. Wani ma ya faɗi kowane irin abubuwa. Wayannan ba su ne ake dubawa a rayuwar aure ba. Ana duba cancanta ko ba komi. Idan dai har ka samu mutum managarci, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da yake ƙasa duk za mu kawo su, mu yi bayanin su wa'inne ne tukunna, domin kar a yi tuya a manta da albasa. Kar ki je ki ebo kowane irin shirgi da kwama shala, kuma ki yi tsammanin samun ‘ya'yaye na gari ko kuma nutsuwa na gari a cikin gidan, alhali kin riga kin barar tun ran farko. Na farko tukunna bayan kin samu wanda kike so, shi yasa aka ce a nema, kar ya zo wajenki haka kawai kai tsaye. Ke ma a matsayinki na uwa ko a matsayinki na budurwa wacce za ki aure, baya cancanta a ce wani kawai ya zo ya ce ina ne gidanku ko meye namban wayanki ki bayar. Wannan yana zubar da kiman iyayenki, zai gwada cewa iyayenki ba su da wani daraja, zai gwada cewa kamar ya same ki ne holo ko hadarin kaka. Kina tsammanin rayuwar aure ana samun wakilci, ana samun walicci a ciki. Namiji yakan iya wakiltan kansa, amma yana iya sanyawa kuma a masa wakilci. Amma ita mace waliyi ne, ko dai ya zama waliyinta mahaifinta, ko kuma ya zama wanda ya sanya ya zame mata waliyi ya zame mata. To amfanin waliyi kuma shine wanda dama in damuwa ta taso kansa ake komawa. Babu yadda za a ce rayuwar aure dama ta rabu da cece kuce ko wani abu na fitintunu, tunda dama mun shigo ɗakin jarabawa ne, auren kansa jarabawa ne. Saboda haka abubuwan da suke cikin sama duka jarabta ne.
Idan ba a yi ƙoƙari aka san wane ne za ka zauna da shi ko wane ne zai zame maka wakili ko ai waliyi ko wakilin da babanki ya sa ya zame miki, idan bai san ɗabi'unki ko kuma ɗabi'un halin da ake ciki ba. So da yawa daga cikin rayuwar aure a yau akan samu kawai sai a lokacin aure ne wani ma fa yake ba da ya ce a ce a mata wakilci. A mata wakilcin nan, in an yi wakilcin nan a ɗaurin aure ne, bai faɗi a kansa ba, yana nan a kansa ya bibiyi zaman gidanku, ya bibiyi waye, alhali bai san halinki ba. Ta yi ke mata ne kina da annukufarci a zuciyanki, uwar ta riga ta sani, uba ya riga ya sani, ko kuma kina da saurin fushi, ko kuma kina da zuciya, ko kina da riƙo, ko kina da kaza, ƙazanta, ba kya kulawa, kina aiki lako-lako. Duk irin wa'annan idan suka zo nema, yayin da suka bincika ta wajen mahaifi, to dama zai ba su shi ma nasa cewa a je a jira shi ya gama nasa binciken. Iyayenmu a yau da yawa daga ciki ba a dubawa, tun da shi ya san naki, ya kamata kuma ya binciko gidan da yarsa za ta je da gidan da ɗan da yake mu'amala da mahaifiyarsa da 'yan uwansa da abokan tarayyansa da abokan aikinsa, ko ina da ko ina sai an bincika. Saboda idan mutum zaka ba shi amana, dole ne ka binciki ya yake har a gurin tafiya, har a gurin mu'amalansa, ya yake aiwatar da komi. Za ka iya bakin ƙoƙarinki, za ki iya bakin ƙoƙarinki a matsayinki na uwa, ko ke ce za ki je ki yi bincike a cikin gari da abin nan, ki binciko iya bincike abin da za ki, Allah ya sani. Wanda kika bincika ba komai ne zai fito miki fili ba, amma duk da haka akan samu ragi, akan rage 'yan wasu abubuwan, wasu abubuwan kuma da ka same su da sauƙi domin ka sani. Misali akan zuciya, ita mai shi mai saurin fushi ne ko mai nan da nan yake tunzura akan abu, kaga wannan fa dai saurin mari. To ita kuma yarka ta kasan tana da zolaya, ko kuma tana da lalaci da sakaci, ko kuma tana da irin jayayya ko musu, ko in an faɗa wallahi sai ta mayar. Irin wannan zaman su sai an bincika fa, sai an zaunar da su gaba ɗaya, an zaunar da shi. Zai yiwu? In zai yiwu zai faɗa. Kuma ko rana ɗaya ne ya je ya samu baban ya samu akasi, ban faɗa maka halin yana ba, ban ce maka kaza ba, shikenan sai ga ba zai ƙara ɗaga hannu ya kalla mata mari ba. Dama kuma dama shi ma mamansa ta sani, iyayensa sun sani, in ya kama ƙannensa kamar tambarin Lahadi bakwai yake yi da su, ya gulli wannan, ya naushi wannan. Ɗa namiji akan ɗan tattaka masa birki, saboda me? Saboda kar hannunsa ya saba. To wani kuma ba birki ba ne, zuciyar ne, in yana da saurin zuciya faf yake kaiwa. To nan ma duka tunda an sani, to duka wa'innan iyayenmu sukan karanta a wajen bincike. Ba wai na ce ba a yin bincike kwata-kwata ba, to amma dai a matsayinki na ya wadda za ki je gidan wani, ko kuma ke ɗin dama bazaura ne, mijinki ya rasu ne, ko kuma Allah ya kawo rabuwan aurenku, to ya kamata ki nazari ke kuma menene ya fitar da ke daga wancan mijin, ko kuma wancan mijin da Allah ya masa rasuwa menene kika fuskanci matsaloli. Kamar yadda na faɗa a cikin darasina na baya, abin da zai nutsar da wani ba shi yake nutsar da wani ba. Wannan dama sai ka shiga gidan, sai ka san waye. To amma akwai abubuwan da zahiri yayin da suka zo nema wa'annan ba su ɓoyewa. Wani yakan ambaci abubuwan da yake so mace ta tafiyar masa da rayuwanta, saboda taurin kai irin naki, an faɗa an maimaita, ni ina so, ni mutum ne mai tsafta, ko ni mutum ne mai son in na shigo gida a kula da ni, in na shigo gida a mun kaza, a yi kaza. Yana ta maimaita miki ba ɗaya ba ba biyu ba a wajen hira. Yayin da kika zo ke kuma kika samu ɗakin kai mai daɗi, uwa ba kwaɓa uban ba tsanani, shikenan kika manta da duk wa'incan. Ina ga duk mutumin da ya so nanata miki zance ya maimaita ya sake faɗa, wai maƙi tankiya maƙi faɗa ne. Ke kuma kika shagalgalce, kika saunance, kika samu tunda kin samu kai, kai da Allah shi ne mutum da iya irin wannan abubuwan ɗin nan. Cikin biyu ne za ki haifar wa kanki abu ɗaya. Kin san wani idan ya shiru ba yana gwada cewa wai kin fi ƙarfinsa ba ne, ko ba zai iya rabuwa da ke ko ɗaya, ba haka ba ne. Wani kawai kin riga kin fita masa a rai ne, sai ya ji ya ƙosa ga barinki. Kawai kamar dai kin zame masa baby nurse ne a cikin gida, ko kuma irin darajar iyaye yana zaune, tunda wasu Sukan ba da himmansu su kula da mahaifa, mahaifan miji ne ko kuma 'yan uwan miji ne, duk komi suna kulawa. 90% suna iya bakin ƙoƙari. To wallahi wannan kawai don haka yake zaune. Shi ko rayuwar aure ba a yin sa haka, 'yar uwa. Ba ka zama domin zatin wani ko don wani, ba don shi kake zama ba, don wanda ya kawo ka. Saboda karki manta farko sakina, soyayya tare da tausayi shine jigon aure. Ko wa'incan ba su isa su kare wa'innan naki sakina da soyayyan da shi tausayin ba. Ko da kina yin wa'incan ma wasu, ƙarshe in kika matsa ma zai ga munafunci ne. Munafuka kin dinga lailai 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 kenan da ahalinsa, amma shi kuma wai kina cizguna masa, kina abin nan. Saboda me? Saboda baki haɗa biyu ba. Ko da wancan ɗin dan Allah kike yi, amma wanda zaki dan Allah ai domin sa ne zaki, ba dan wani ba ne zaki. Ba su san ki ba sai a dalilin sa. Shi yasa idan aka zo maganan yadda zaki, dole ne za mu sake kawowa wasu abubuwa ne suka dace ke ɗin ma ki tsayu a kansu. Da haka ya ke ‘yar uwa, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada cewa ki yi ƙoƙarin ki zaɓa ma kanki abokin zama mai kyau. Abokin zama mai kyau, ma'ana dukan an gama wa'yancan abin da ake faɗan kin kiyaye kin abu. Saboda shi ba na magana na ɗa namiji, duk wanda ya zo gurinki wallahi akwai baiwar da Allah ya miki ne ya zo wajenki, ba haka kawai ba ne. Ke ma kuma ta yiwu akwai abin da kika hanga a tare da shi, domin kin yi wasu abokan rayuwan samarukan ko kuma su zaurawan, amma dai Allah bai sa kuka daidaita ba. Wani yana zuwa kawai sai ki ji hankalinki ya kwanta. In budurwa ne ta ce miki yana da kaza, yana murmushi, yana kaza, wannan duk na ƙarya ne, tunda dai ba a shiga ba tukunna. Murmushi da sauransu sai an shiga ake ganewa. Babu tabbas, soyayyan farko na yaudara ne. Shi Allah ya hore masa in ya ga abu yana so ya ɗauka, Allah sai ya ɗauka, sai dai in ba rabansa ba ne. Wani baƙar magana, wani ɓata rai, wani koma me, wani kacal, duk abin da zaki yana nan yana kawai. Wannan ɗin akwai sauran bayani yar uwa. Idan kika samu mai haƙuri ya share kenan aka riga aka yi wannan auren. Wani kuma wallahi musamman yakan saka haddiyari yake rubutawa, yanda kika san wani abokin gaba kawai don ya zo ke ma ya dage ya aure ki, sai ya ga bayan ki, sai ya miki rashin mutunci. Saboda shi magana zarar bunu ne, wani kin faɗa ma ta yi baki ɗauka zai kai haka ba, amma shi kuma ya adana ya kammala yanda kika san abin nan ya ƙidindine shi. Duk da musulunci ya ce ba a so riƙo, ka faɗa wa mutum kawai a wuce gurin. To don haka yar uwa, musulunci ya ce akwai fahimtar juna a rayuwar aure. To idan dai ba a samu fahimtar juna ba, wani irin zama ne ake yi? Ba a samu soyayya ba, wani iri ne? Sannan fifita kai. Wannan fifita kan wannan dama Allah ya yabi muminai ne. Kuma ina tsammani da ke da mijinki kuna daga cikin waɗanda za a kira ku muminai ɗin. To ya kamata ki zanto cewa kina fifita abin da, tunda Allah ma ya faɗa wa sahabbai suna fifita ko da suna da buƙata su fifita 'yan uwansu a kai. Ke me yasa ba za ki fifita naki mijin akan kominki ba? Rayuwar aure yayin da kika shiga gidan miji, so ake yi komai ma komai, hatta gadon da kike gadara da shi. Duk da dai mu ba mu sami irin wannan ba, da masu wa'azi malamai sukan ce wai takan faɗi ta ce gadon da babanta ya saya mata. A'a, to amma dai babanki ne ya saya miki tabbas, amma ya saya miki a gidanku? Me yasa bai saya miki ya buɗe miki naki ɗakin a gidanku ba? Me yasa bai sa miki naki kujerun a ɗakin ku ba? Ai akwai kujeru a ɗakin mamanki. Me yasa ke bai gyara miki naki, ya miki komi, ya saka miki komai? Gadon gidanku ne, gidanku ne, babanki ne ya saya miki, tabbas babanki ne ya saya miki. Yana daga cikin illan da muke yi wa kawunanmu. Wallahi ko cikin gidanku kike fifitawa, kike gwada gidanku ko kuma babanki shine kaza kaza, Kina da matsala a rayuwa. Idan mace ta yi aure, ita ba ta da wani wajen fifita wani da ya wuce wannan alhajin mijinta. Shine sarkinta, shine alhajinta, shine honorable ɗinta, shine kwamishinanta, kuma shine gwamnanta, shine shugaban ƙasanta. Ita ba ta da wani da ya wuce haka. Ko da babanta ko yana da fan taɓa sama saboda dukiya, ba a alfahari da gidan mahaifi, ba a yi. Kina alfahari ne da wannan miji da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baki, kuma kina jin shi ne komai naki, kuma za ki iya fifita komai za ki yi domin sa. ‘Yan uwa, in dai aka ce komai za ki iya yi domin mijinki saboda kawai ki samu yardar Allah, to kenan ashe babu zancen ki masa gori cewa gadon da tsohon ki ya saya miki. Nawa ne ake kai su babu gadon, da taburman ake kai su, da shi kuka yi arziki har ya saya miki gadon. To shi yawa ki kenan ba za a iya masa ba wani zancen gori ko tunda da shi aka yi. Saboda haka karki ce wai da kwanukanki da wane na wane ne, wannan dama duk ihsani ne, dama an ce ma a yi kayan ne. Idan an yi, an yi ihsani ne, amma baya daga cikin ai sharuɗan aure. Tun daga sunan muna kallo a wasu ƙabilun daban, ai ba kayan suke yi ba, kuma ana samu ai. Mu yanzu kan kai ka ba da kayan ka ce ma ai kayan aka zo aka yi, in ta tashi ya zo sake ta, ai ba za ta fita da komai ba. Abinda ake ta gudu kenan, ake ta riritawa. To saboda haka ana fifita gidan miji ne akan gidan mahaifi. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin hadisi da cewa duk wanda ya zo nema ga su 'ya'ya maza kenan, iyayenmu maza nake faɗa, ana gaya musu, idan ya zo wanda suka yadda da addininsa, suka yadda da ɗabi'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau da matasanmu wayanda suka karanta Alƙur'ani, suka yi haddan Alƙur'ani, sukan ƙyamaci auren ustazai. A ce wai Ustaz ko mene, da ta auri Ustaz gara ta yi kaza, gara ta yi kaza. Wannan shi ne dalilin da ya sa ake aibantawa, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba cewa ya ce malami ba, ai shi bai kira malanta ba, ya ce wanda ya zo muku kun yadda da addininsa, yana zuwa sallah hamsu salawat a jam'i yake yi, ɗabi'a, duk wanda ya mu'amala da shi na kuɗi bai cuce shi ba, kuma shi ba maƙaryaci ba ne. Amma ai a yanzu ko a neman auren aka zo, ƙaryan ne fi yawa a cikin lamarin. Shi yasa duk wanda ya zo gurinki, buɗan bakinki kawai dama kafin ma ki gabatar da kanki, ki ce ke sunanki wance wance, an haife ki a kaza, kin yi karatu a kaza, kina da kaza, kina da kaza, irin na ɗabi'u. Ni duk a cikin damuwa na shine bani son mutum maƙaryaci. Idan ya tashi nasa bayanin kan zai yi miki ƙarya, tunda ya san ba kya son ƙarya. To amma duka a ƙaryan muke ƙaƙƙaryawa wa kawunanmu, shi yasa. To shi annabi cewa ya ce wanda kuka yadda da ɗabi'ansa, addininsa da ɗabi'a, yana da kaza, yana da kyakkyawan mu'amala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inji sayyidatuna Aisha, ta ce Ƙur'ani shine ɗabi'an manzon Allah. Kenan baya ƙarya, baya cin amana. Sai zamana yanzu mu kuma amanan da rashin gaskiya da amana su ne suka fi yawa a cikin al'amuranmu. Ba dole ne a ce ba a son kaza ba. To ba wai ustazai ba, kowaye ma, babu wanda Allah bai jarrabe shi ya ce masa ya tsaya akan addini ba. Da malami shi wanda yake jahilin, waye hana shi ya karatu? Ko shi ɗin hujja ne a gaban Allah akan cewa in ya je tunda shi bai karatu ba, Allah ba zai tuhume shi ba. Shi wanda ya karatu Allah zai tuhume shi in ya bar dokokin Allah. Shi kuma wanda bai yi karatu ba, ai za a tuhumce shi da jahilci Saboda daga cikin abin da ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine ma Yahudawa kenan, da Yahud da Nasara duka an tsine musu sakamakon wa'annan abubuwan. Su wayancan ai su kuma sun san ilimi, Yahudawa kenan, amma su ba sa bautawa Allah, sun ƙi, sun yi girman kai, sun sani sun take. Su kuma wa'annan mutanen Annabi Isa ai su kuma jahilci ne yasa. To dan kana jahili sai ka tafi lahira Allah ya ce shikenan, alhali ko a cikin gidanka yanzu a cikin rediyon ka zaka ji karatu kala da iri, bar ma tukunna a ce irin wa'annan na sassan duniya ne, ba na duniyan ba, na rediyo ma ana samun ilmummuka da yawa. Waye hana ka ka sani? Don haka yar uwa, karki manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai wanda aka yadda da ɗabi'ansa, aka yadda da addininsa da ɗabi'unsa, sai aka ce ku aurar. Idan kuma iyaye ba su bayar da irin wa'annan ba, to za a wayi gari fitina za ta watsu a doron ƙasa. To Allah na tuba, wannan fitintunun da muke ciki a yanzu, ashe da hannuna da hannunki, da gidana da gidanki, sai dai mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana agaji. Ana nuna min lokaci yayi, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala sati mai zuwa za mu ɗora akan inda muka tsaya.